بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 7 ga watan shida, ga watan uku, watan huɗu, watan huɗu ko Rabi'u Sani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 10 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda a satin da ya gabata mun yi karatu a kitabun nikah, littafi mai magana akan aure. Ƙarƙashin shi mun ji akwai babu bukka. To babin da muka ƙarasa a satin da ya gabata shine babi mai magana akan idda da kuma istibra'i, idda ta mutuwa da ta saki da kuma istibra'i. Muka ji hukunce-hukunce daban-daban da suke ƙarƙashin wannan babin. Yau dai za mu shiga sabon babi, wanda ko shi wannan babi yana ƙarƙashin littafin aure, babu riba, babu ar-rida'i, babin shayarwa, babin shayarwa. Za mu ga hukunce-hukuncen shari'a da abin da musulunci ya tanada da waton hikima ta Allah Maɗaukakin sarki wadda ya tattara a cikin wannan shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ƙara tabbatar mana mu'jiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da cewa wannan addini ya dace da kowane lokaci da kowane zamani, da kuma maganar Allah da ya ambata a cikin Alƙur'ani na cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan annabi, wannan manzo mai girma, duk abin da ya faɗa ba son ran shi ba ne, wahayi ne daga wajen Ubangiji aka yi mashi. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bani Qur'ani da kwatankwacin Alqur'ani tare da shi, shine sunna. Za ka ga a koda yaushe suna tafiya tare da juna. Sunna tana fassara Alqur'ani, tana ƙara bayyana shi, saboda Alqur'ani ne dastur ne na ibada, na rayuwa, tun lokacin da Allah ya sauko da Alƙur'ani har zuwa ƙarshen duniya. To har wa yau, kamar da muka sha gani, hikimomi na shari'a mu ta musulunci suna bayyana a dukkan karance-karance da addinin musulunci. To ko wannan issue na shayarwa ba bar shi a baya ba. Insha Allah a cikin karatunmu za ku ga wannan daban-daban. Amma kafin sannan, me ake ce ma arida? A yare na Larabci, idan aka ce arida, shayarwa, da wa ra'un kasra a ce ri, arida'i, da dabun da alifun da ain, shine waton shayarwa daga nono.
Nono na mace, idan shi wanda zai sha ya abin nan tsotsi nonon nan, ban san ko da Hausa akwai bambanci tsakanin shi ruwan nono din da shi kuma fatin nonon, ana iya bambanta su? Da Turanci ana cewa breast ko da kuma milk ko? Amma da Hausa duka suna guda muke wasu ko? Sai a ce nono ana nufin wannan madarar, at the same time kuma ana nufin shi breast ɗin inda nonon ke fita. Mun gane? Sai dai kila wata rana sai a ce wannan ruwan nono, wannan a ce wannan nono. To almuhim, a tatsar nono ana kiran shi wannan, kun gane ko? A yare na Larabci, amma a yare na shari'a shine a tsutsar abin nan ruwan nono daga wadda nono ya ɗigo mata ta hanyar ciki, ta hanyar haihuwa. Sannan wannan sha ɗin ba lalle ba ne sai wanda ya kafa bakin shi kamar jinjiri, ko da ƙuguwa aka yi, mun gane ko? Don ya sha da wani wa abin sha, ana considering ɗin shi shayarwa. Don haka wadda ƙila nonon ta ba ta iya, ƙila tana da hasasiya, tana da allergy ko kuma abin nan wani rashin lafiya, ta tatsi nononta ta sa ga feeder ko ta sa ga wani abu a ba yaro, duka ana considering ɗin shi a shari'a ta shayar da shi. Amma a yare na Larabci sai in ya kafa kan shi, mun gane ko, ga breast ɗinta, a fatin nononta, sannan ake cewa ta shayar da shi. Don haka a nan muna iya fahimtar cewa ma'ana ta shari'a ta fi ma'ana ta literal faɗi. Kun gane? Mafi yawa literal meaning ya fi faɗi fiye da ma'ana ta shari'a. Ai daga ɗaya daga cikin ma'anoni ne na yare shari'a ke ɗaukar wata haisiya, wani ma'ana guda, sai ta bata ma'anar shari'a. Ba a cika samun inda ma'anar shari'a ta fi ma'ana ainihin literal faɗi ba. Ana samun, ba aka rasa ba, kamar kalmar iman. Al'iman ga yare na Larabci kawai yana nuna gazgatawa, gazgata abu. Amma ga ma'ana ta shari'a, in aka ce imani, imani shine gazgata, mutum ya gazgata Allah a zuciyar shi akwai wannan imani, gazgatawa, ya faɗa ga bakin shi, sannan aikin shi ya nuna haka. Kun ga wannan ma'anar ta fi ma'anar Larabci faɗi ko? Wanda ga ma'anar Larabci idan aka ce al'imani kawai ana nufin at-tasdiqu, gazgatawa, aiki bai shiga ba. Kun gane? Ba lalle ba ne kuma aikin zuciya ya shiga. To almuhim, a shayarwa abu ce mai asali ga shari'a musulunci, wanda ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alƙur'ani, a can cikin suratul Nisa, cikin waɗanda Allah ya haramta mutum ya aura, mun je Allah madaukakin sarki a ayat ta 22, Allah ke cewa: "Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa khalatukum wa ammatukum wa banatil akhi wa banatil ukhti", har inda Allah madaukakin sarki ke cewa: "Ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a." Cikin waɗanda Allah ya haramta, jerin gwanon matan da Allah ya haramta mutum ya aura, har da iyayen kuɗin nan waɗanda suka shayar da ku. Waɗanda suka shayar da ku, sawa'an biological iyayenku ne ko kuma waɗanda kuka sha nononsu, sun zama iyayenku as far as musulunci is concerned. Haka nan cikin waɗanda Allah ya haramta wa akhawatukum min ar-rada'ati, da ƴan uwanku mata ta ɓangaren shayarwa. Su already ƴan uwanku mata na jini an riga an faɗe su can ko? Hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum ko wa akhawatukum, ko gani ko?
To kun ga waɗannan su an gama da su, amma nan waɗanda kuka yi musharaka shan nono da su, to su ma haramun ne gare ku. Don haka lalle ashe shayarwa tana da tasiri, ko ba ku haɗa jini ba, amma mace ɗaya ta shayar da ku da wani ko da wata, to wannan shayarwa tana da tasiri. Za mu ga a cikin sunna kamar da hadisai za su zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da jini dangantaka ya harumu min ar-radha'i ma ya harumu min an-nasabi, abin da jini dangantaka take hanawa na auratayya da sauran hukunce-hukunce na maharamiya, shi ma shayarwa idan mace ta shayar da kai, shi ma wannan abin ya hau, hukuncin ɗaya ne. Kamar da ka san ya haramta ka aure uwarka ta ce abin nan biological mother ɗinka, duk ɗan da ta duk yadda ta haifa, sawa'un mahaifin ku ɗaya ko ba mahaifin ku ɗaya ba, ita ma ƙanwarka ce ko ƴar uwarka ce, bai abin nan bai halatta ka aure ta. Har wa yau ka zama zu maharaminta. Kun gane? To ita ma shayarwa tana da wannan. Kun gane ko? Ita ma shayarwa tana da wannan. Don haka shayarwa tana da tasiri ƙwarar gaske. Saboda me? Za mu ga ƙila in lokaci bai muna halin nashi magana ta likitoci. Kafin magana ta likitoci, ƙarni 14, shekara 1000 da ɗan kai, shari'a musulunci ta tabbatar mana cewa idan mace ta shayar da kai nono, ta haramta da kai, 'ya'yanta sun haramta da kai, ba halatta ku aure. Saboda a wannan lokacin da mutum ya sha nono, da nononta yana da tasiri ga jikin shi da fitar naman shi, za ta zama wani part of you, kai ma za ka zama part of abin nan, za ka zama wani part of abin nan jikinta, saboda daga nononta ka sha. Yana da tasiri ƙwarai na gadon wasu abubuwa da ake gado, heredity. Dan shi ne ta wannan malamai suka karhanta, in so samu ne ba a son a ba kafura yaro ta shayar da shi nono, ba so, saboda yana da tasiri. Haka nan fasika, saboda yana da tasiri. Haka nan mai mummunan hali, in mace tana da mummunan hali ko ita, ba a son ta shayar da nono don zai tasiri ga yaronka. Ko wata rashin lafiya wadda take cirata, wata muguwar rashin lafiya, kuturta ko wani abu, shi ma yana tasiri. Ha hauka ba jama'a, hauka ma. Na san a can shekarun baya irin mahaukatan nan da ke yawo, idan suna aka gani mace ta haihu, sai a ƙwace yaro, sai ta yi ta ihu, ta yi ta ihu, amma dai a ƙwace shi, a samu mai lafiya ko abin nan gidan marayu a kai shi, domin shi ma kada haukan nan ta mishi tasiri. Lalle da wahala duk wanda ya sha nonon hauka bai haukan nan ba, in one way or the other. Kun gane ko? Sai haukan nan ta mishi tasiri, sai ta bayyana. Don shi ne a wannan yana da tasiri kai ga yaro. Ga ko wannan shari'a ta karantar da mu ashe ka san wace iri ce za ka auro, domin nonon ta yana da tasiri ga me, yana da tasiri ga abin nan, yana da tasiri ga yaro. Ka samu mai halin kirki wadda ba ta da mugun fushi da mugun ɗabi'a. Kun gane? Kwana-kwanan nan muke jin wani wata tsakaninta da ‘yarta ba su ma zauna ba jama'a, wala ba su zauna ba, amma irin yadda ta yi copying ɗin uwarta, za ka ce kai kan ba su taɓa rabuwa ba, amma ba su ma tare. Amma komai da ka sani na hali, na mugun hali da wani abin nan duka ta yi copy ɗinta gaba ɗaya.
Ta sha da nono, kamar da ake cewa. Haka ya kamata a kula da wannan al'amarin nono na mace, yana da matuƙar muhimmanci. Don shi ne wanda ya sha abin nan, ya sha da nono, sai ka gani duka ɗabi'un in mace ce ya ɗanka ya kwaso. Haka wasu abubuwa su ja hankalinka ka ɗauka haka babu ranka, a zai tasiri. Kuma malaman ilmin nafsi da malaman likitoci su ma sun tabbatar da cewa mafi yawa ɗa ya fi gadon uwa fiye da gadon mahaifin shi. Kun gane ko jama'a? Gado na ɗabi'u da na zaka, intelligent, to yaro ya fi gado uwa fiye da ni, fiye da shi. Wannan na gado physical, na siffofi, physical features, wa'annan a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi cewa in wannan ma'uha ya yi galaba, wanda ya galaba, sai ya zama siffofi an ya biyo nata. In na namiji ya fi galaba, sai ya biya ya da ya biyo ta. Amma waɗannan ba physical features ba, a'a, features waɗanda wirasiya, to mahi yawa na mace sun fi tasiri. Kun gane? Haka mace ba is not just mere organ kamar da wasu ke cewa. Kun gane ko? Tana da tasiri ƙwarar gaske. A yanzu macen da ma bata da alaƙa da ɗa ta kusa ko ta nesa, shayar da shi nono kawai ta yi, amma nonon ta ya mata tasiri, na ya mashi tasiri. Don haka ya kamata a kula da wannan. Har wayo wajen shayarwa, in so samu ne, an fi son uwar jinjiri ta shayar da shi fiye da kowa. Uwar jinjiri ta shayar da shi, sai in akwai uzuri. To in akwai uzuri, to sannan kuma sai ya zama a samu wani alternative. Amma uwa ita aka fi son ta shayar da shi. Bayan wannan, a shari'a an fi son bayan uwa ɗin ta shayar da shi, can mun faɗi kada a bari fasika ko kafura ko wata mai mummuna halitta shayar da yaro ko. To in ma akwai uzuri na shayarwa, to in so samu ne kuma ya kasance bayan uwar za ta, in uwar za ta shayar da shi, in ba magana ta uzuri ba, ya zama ta shayar da shi cikakkun shekaru, kamar da Allah ya ce: "Wal walidatu yurdaina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a." Iyaye mata suna shayar da yaransu shekara 2 cikakku ga wanda ke son ya cika shayarwa. Ta wannan malamai suka ce in su samu ne uwa tana da lafiya, akwai isasshen abinci, to an fi son yaro ya sha nonon uwar shi ci abin nan lokaci mai tsawo, ba kamar da 'yan zamani ke abin nan ba. Ba su son nonon su ya faɗi. Ka ji hauka. Kun gani? Wahala ta yaushe? To in bai faɗi ba sai ina zaki? Ko ba haka ba? Sai ga yaro ana kyaman bashi, ana abinci na zamananci ne. Ilimi na zamani, abin nan, World Organization a 1988 ta tabbatar da cewa tana encouraging, tana son ma wasu ƙasashe su yi adopting ɗin shi as policy na a tilasta mata alal aƙalla su shayar da 'ya'yansu aƙalla wata 6. Saboda a cikin nonon nan na uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa wani sinadari, wasu yadda mala ce proteinat, na suna proteins ko, waɗanda kowane abin nan na halitta da nashi irin ɗabi'u da yake. Don haka duk wata madara da za a siyo mu ta artificial madara ko madara ta irin wannan na shanu da me, ba ta ko kusa ba ta daidai da nonon uwa.
Saboda ta shanu da ta raƙumma da ta awaki da ta me, dukkansu Allah ya sa sinadari wanda yake dacewa da 'ya'yan wannan dabbat. Dan shi da kake gani da yawa wani wanda yake shan wata madara ta fi ƙarfin ƙirar jikin shi, ta raƙumi ce. Raƙumi in yanzu ina ganin in yau aka haife shi yana ya tashi. Kai ko ɗan adam ƙalla sai ka yi shekara ƙila ko wasu watanni. To shi yanzu an haife shi ya tashi, kuma kun sha madara iri ɗaya. Akwai aiki kenan. Ƙarfin madarar da Allah abin da ya samu cikin abin nan ta yi ƙarfin madarar mahaifiyarka. Wajen digesting abubuwan abin nan da Allah ya sa a cikin jikinka, kai ɗan adam bai kai ƙarfin na raƙumi ba, ɗan raƙumi. Don haka salama in so samu ne, ba wai wayewa ba ne ko nuna wadata kuɗi, a bari ɗa ya sha nonon mahaifiyar shi ya fi salama, ya fi dacewa da ƙirar jikin shi da yadda Allah shirya mashi da hankalin shi. At the same time shi wancan kun ga ƙarfi ne da sauransu, ko ba haka ba? To su ma kai ma na ɗan adam akwai abin da waccan madarar take lacking. Ba nan akwai inda madarar tafi ƙarfin taka, tafi ƙarfin yaron ka ba, to akwai inda ita ma waccan ba ta da wata features. Ta uwa ɗaya ake samun wannan features. Features na kaifin hankali, intelligence. Abin nan tunkiya, in yaron ka sha nonon tunkiya, wani intelligent gare ba sai ya zo bakin titi ya tsaya ba kamar da tunkiya ke yi. Kun gane? Malamai suka tabbata wannan tabbatar. Nama ma yana da tasiri fa, balle nono. Nono ma ya fi tasiri fiye da nama. Amma ka duba cikin hikima aka ce kakka ci naman kare, kama ɗabi'un kare. Kakka ci naman alade, kakka kama ɗabi'un alade. Nama fa, wanda nama mafi yawa ba shi ne ke kawwana jiki na ɗan adam ba, amma nono inda ya fi nama tasiri shi ne solely lokacin yake, shi ne ke gina jikin ɗan adam. A lokacin nan bai da wani abinci, yaro lokacin da yake shan nono, wani ko ruwa bai sha, bai cin shinkafa, bai cin komi. Kacokan mi ke kawwana abin nan ke gina jikin shi. To amma nama shi ko da kake cin nama ƙila ka girma, ba ka ma da buƙatar nama. Akwai wasu abubuwa wanda za su ma iya ma substituting ɗin nama, ko ba haka ba, irin su wake da sauransu. In ka yi kwana 1000 baka ci nama ba, ka mutuwa. Saboda akwai abin da nama zai baka, wani abinci da kake ci zai baka. Haka ne? To nama ma da kana iya wadatuwa da nama, aka ce kakka ci naman kaza, yana da tasiri gare ka. Kada ka ci naman kaza, to ina ga nono? To don haka a har yau cikin hikima ta wannan nonon na uwa, kowane halitta, kowace dabba, har ɗan adam yana ciki. Wa ma min dabbatin illa alal ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba take a doron ƙasa. To don haka har ɗan adam shi ma dabba ne. To kowace dabba da Allah ya halitta, a nonon uwar shi akwai wani level na temperature wanda Allah ya sa a lokacin da yaro yake shan wannan nonon shi ne fi dacewa da shi. Ba ta yi yawa ba, ba ta yi kaɗan ba. Dan shi ne kake ganin iyaye tsofaffi wanda suka iya shayarwa, idan suka gani uwa tana ba yaro nono nesa da nesa, iska yana shiga, shi ba shi nono da kyau, sa shi cikin bakin shi, saboda kada ma wani iska ya shiga ya ɓata wannan quality ɗin na nono ɗin. Yana fitowa, daga fitowa shi ya shiga cikin cikin shi. To wannan temperature ɗin ta dace da uwa da kuma yaron da take shayarwa. Ita ma ta shanu ta dace da abin nan. Kun gane ko? Don haka za ka ga wasu waɗanda suke kiwo dabbobi, Yadda yaron dabba ke sa bakin shi, su ma can za su duka a ƙarƙashin nononta. Za ka gani a ƙarshe za ka ga suna wasu misbehaving ko kuma behaviors na irin wancan dabba. Haka ne, Malam Yusuf, ko ba haka? Saboda dare da yake sha da gare shi ma ya zama ɗan shanu. Kun gane? To almuhim dai akwai hikimomi da yawa wanda yake ƙarƙashin shayarwa nan, dan shi ne musulunci ya ba shayarwa matuƙar muhimmanci. Wanda bai sani ba, ana cewa kada wanda kun ka sha nono ɗaya kada ka aure ta. Ya ce kai, shari'a akwai tsanani. Wallahi ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi da halicce ka, shi ya san manual na rayuwa, shi ya san abin da yake tattare. Yanzu wanda duka suka abin nan suke kusa ma, ai a likitance ma ba a cika son ma yawan auren dangin ba, saboda wasu abubuwa na heredity ba za su mutu ba. Amma kuna da wancan, kuna da su, idan suka haɗu da wata wasu wani jini, sai wannan heredity ɗin ya ɓata. Wanda inda an haɗa ba a fita waje, developing ɗin heredity ɗin za a kame. Kun gane ko jama'a? To dan shi ne gwamawa ɗin yake da kyau. Ga mutum ya tafi can ƙasar abin nan, a ɗan Zaria ya je can abin nan ya aure Bayarba. Kun gani ko? Kila inda ba da wannan auren babu inda za su haɗuwa sai ga Annabi Adam, amma yanzu gashi sun haɗu. To wannan yana da kyau. To almuhim dai, dan shi ne yanzu hadisan da za su zo na game da shayarwa nan za ka iya fahimtar me ake nufi. Kun gane ko? Za ka fahimci lalle shari'a akwai hikima da ta saka cewa kada a yi wasa da shayarwa. Ni mata a kula. Duk yarinya ba abin nan a yaro, ku bar haɗa shayarwa ko yaro bai da abin nan, yana kuka kawai ke ɗauke shi kawai ke kan ba shi nono. A je can a manta a zo a yi auratayya wanda ƴar uwar shi matsayin sista ɗin shi take. A kula. Na san gidajen da irin haɗuwa ta ɗanwa da ɗan ƙani haka ana zaune gida guda. Bayan 'ya'yansu sun taso suna son su wa junansu aure, yaransu aure, saboda 'yan uba ne, cousins ne. Kun gane ko? Saboda su dai ya zama dangin su yana nan. Amma ina matansu duk sun ɓata abin. Wannan ta ba dan wani nono, ai wannan duk lokaci guda sun kai shayarwa. Don haka wata rana ma in wacce tana cikin ɗaki tana wanka, za ta aza guda nan guda nan. Eh, kun gane ko? Babu aure da uwar shi, ba wani cousin yanzu. Abin da ya cousin ya fi ya zo. Don haka ya kamata mata su kula da wannan. Kun gane ko? Mata su kula da irin wannan issue din. Allah ya sa mu dace. To ina ganin muna iya karanta hadisi ɗaya biyu a bayan wannan bayani insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuharrimu al-massa wal massatani. Akhrajahu Muslim. Wannan hadisin sai ta na Aisha, Allah ƙara mata yarda, ɗan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa anha, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin Aisha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsutsa ɗaya na shan nono ko tsutsa biyu ba su haramta. Mun gane ko? Ba su haramta a mace ya zama ta zama zuma haramashi. Wannan da hadisan da za su zo za su taimaka mu wajen fassara wasu hadisai. Tsutsa ɗaya ko tsutsa biyu ba ta zama mace ta zama haramun ga ta zama zuma haramun mutum, ta zama ƴar uwar shi. Kun ga kenan bisa kuskure wannan baya da tasiri. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Unzurna min ikhwanikunna fa inna marrada'ati min al-maja'a. Ku kula suwaye ƴan uwanku. A wannan hadisi wanda muttafaq alaihi ne, hadisin farko Muslim ya rawaito shi, wannan kuma na biyu ko shi ne Sayyidatina Aisha ne, amma shi Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Yake cewa shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku kula, ku lura da inda yadda inda wanda za ku considering a matsayin ƴan uwanku, sisters ɗinku. Ba wai duk wanda aka ji labarin ta ɗan sha da ita ba abin ko ya sha tsutsa ɗaya za ku ce a uwanku ce, duk da cewa ko shi ba a so haka. Amma dai fa inna marada'a, ita shayarwa ana kula da ita, ana considering ɗinta minal maja'a, daga yunwa. Me yake nufi? Shayarwa inda ake kula da ita, idan ya zama yaron yana shan nono na buƙata ta abinci, kun gane, na buƙata ta me? Ta abinci, lokacin da nonon ne yake da tasiri ga jikin shi. To wannan shine asali kuma shine abin da majority malamai suka tafi. Amma can za mu ga wasu hadisai wanda za mu ga kamar contradictory ne ga wa'annan, amma za mu je maganin malamai, babu contradiction tsakanin su. To za mu karanta wannan hadisin wanda kamar shine abin nan ya ci karo da su, amma za mu ga abin da malamai suka faɗa. Wa an Aisha ta radiyallahu anha, kun ga duka wa'annan hadisan sai da tana Aisha ne, ita ta rubuta rawaito wancan guda biyu, wannan ma na uku ita ta rawaito shi. Daga sai da tana Aisha qalat, tace ja'at Sahalatu bintu Suhail, Sahala mai sauƙi diyan mai sauƙi, dama shine Sahala, kun gane ko? Eh. Faqalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita wannan mata, inna Saliman, Salim fa maula Abi Huzaifa, ‘yantattan bawan Abu Huzaifa, ma'ana da daɗewa yana tare da mu, ya zama ɗan gida, duk da cewa ba wai bawa ne aka ‘yanta shi, ya zama kamar ɗan gidan, ma'ana fi baitina, yana tare da mu, mu aike shi nan ya shiga nan ya shiga nan, kun gane ko? To yanzu ga aya ta hijabi ta sauka. Allah ya saukar da aya ta cewa kada a shiga gida, wa qad balaga ma yablughu rijal, kuma gashi kash ya riga ya girma, ba yaro ba ne nan, tun yana yaro, tun yana ɗan ƙarami yake tare da mu, yanzu kuma girma ya ka abin nan. Faƙala, annabi ya ce ardi'ihi, ki shayar da shi, ta harumi alaihi, sai ya zama zu maharami, ya zama matsayin ɗanki. Yake gaya ma ita wannan Sahala ɗin, ɗan gidansu ne, yaron aike ne da sauransu. Wannan hadisi Buhari, Muslim ya rawaito shi kamar hadisin farko na Sayyidatina Aisha. To me malamai suka yi magana akai? Mun ji hadisi na farko ya ce shayarwa ɗaya ko biyu ba su da tasiri. Na biyu ko shi na Sayyidatina Aisha ya ce a sai in lokacin da yaro yake buƙatar shi a matsayin abinci, inna ma rada'atu min al-maja'a. Sai ga na uku, wannan ya zo akan cewa wannan da aka samu wannan matsalar, wannan yaron aka ce a shayar da shi sai ya zama matsayin ɗan keke. Don haka za ki iya ci gaba da shigowa gidanki kina aikin shi da sauransu. To nan malamai sun yi magana daban-daban har kusan magana huɗu akan wannan. Na farko, based on wasu hadisai da za mu cimma gaba, ita shayarwa ana kula da ita, wadda ake kula da ita, wadda take zama mace ta zama ‘yan uwan mutum ko ‘yan mutum, ita ce wadda aka yi within 2 years ɗin nan, within 2 years, daga lokacin haihuwa har zuwa bayan shekara 2, saboda Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Don haka duk shayarwar da aka yi, aka shayar da yaro Within 2 years ɗin, to za a yi considering ita ce ake nufi. Amma bayan shekara 2, to ba ta da wani tasiri. Kun ji ra'ayi na farko? Ra'ayi na biyu, abin da ya kasance kawai lokacin ƙurciya, su ba su taƙaice lokaci ba, shekara 2 ne, shekara 3 ne, duk dai lokacin da yaro bai girma ba, in an ka shayar da wata ta shayar da shi, ana considering ɗin uwarshi ce, ‘ya'yanta ‘yan uwan shi ne. Ra'ayi na uku, shayarwa tana tasiri ko da babba ne ko ya sha nono. Wannan shine wasu mazhabobi suka ɗauka na cewa idan mutum bisa kuskure ya sha nonon matar shi, ba aure. A ta zama uwar shi bisa wannan ra'ayi, saboda shi an kai walau kana shekhan kabiran. Me shekh kabir? Malam, me shekh kabir? Ko abuna shekhun kabir? Ka ko na dai kana ka gano da jin shekh kabir ka san ba yaro ba ne, ko ba haka ba? Ra'ayi na huɗu a shine shayarwa mai tasiri shine wanda a lokacin da yaro yana ƙarami. Mun gane? Amma idan buƙata ta taso, yaro yana babba, ya sha nono saboda wannan buƙata, kamar da aka ce Salim, ita wannan matar ta shayar da shi da take uwar ɗakin shi, to ko shi yana haramta mutum. Eh, saboda niyyar wani abu. To don haka a jama'a, akwai hadisai da dama da kowannen su suka kafu a kansu na cewa a ga abin da wa'annan hadisan suke nufi. To ban so mu yi nisa cikin abin nan, cikin wannan magana ƙwarai, saboda magana ce wadda malamai sun tattauna ƙwaran gaske. Amma dai cikin dalilai na wa'anda suke cewa wannan hadisi na Sahala bintu Suhail an shafe shi, wanda suka tafi akan maganar ba shafe shi aka yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sauƙi ne. Wannan istisna'i ne, abin nan exception ne daga general ƙa'ida. Kun gane? To majority malamai abin da suka tafi akan cewa wannan dai shayarwa inna marada'a min almaja'a, nonon da aka sha lokacin da yaro yake da buƙata, shi lokacin da yake tsatsatawa, to idan mace ta shayar da yaro nono a wannan lokacin, to shi ne yake haramta shi, kuma shi a lokacin ne yake da tasiri. Kun gane ko jama'a ko? A lokacin ne yake da tasiri fiye da lokacin da yana da wasu other alternative na abinci da sauransu. Duk da cewa ko bayan wannan akwai tasiri jama'a. In dai har nama kuma da muka ambata zai yi tasiri, to lalle a ko shi wannan na maganar yake da suna na maganar shayarwa na shi ƙaramin yaro ɗin zai yi na babba, ko da ya sha zai iya mashi tasiri. Wannan a taƙaice kenan game da wannan hadisan guda uku. Ina ganin sai mu dakata a nan. In akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah sai mu yi insha Allah. Idan mun dawo karatu na gaba sai mu ci gaba, saboda su ma suna da bayanai. Idan muka shiga kuma lokacin mu zai ƙure insha Allah. To fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah sha cikin buƙata ya gafarta mu. Alƙu malam. Jama'a, ƙarin bayani. Okay, to. Okay, sorry. Okay, to bari, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
A lokacin da ka fara kayan maganar nono da breast.
Na'am.
Shi kan shi breast a Hausa sukan kira shi mama.
Okay. Amma mama ba turanci ba ne.
A kalmar Hausa ce.
Eh? Ko?
Yi.
Da Larabci ba.
Eh?
Mama.
Yare da yawa suna amfani da mama, mama, mama.
Mama. Akan kira shi kan shi breast.
Da.
Shi kuma nono din shine milk, madara.
Shine milk ɗin. Kun gane ko? Wajen bambantawa da muka ce abin nan Hausa akwai ɗan matsala wajen Abin da duka ana considering ɗin shi nono ɗin nono ne, ruwan nono ɗin kuma, kun gane ko? Ehen. Ya ce to suna bambanta ce mashi ainihin kwanciyar nonon a ce mata mama, shi kuma ruwan nono a ce mashi nono kawai. Masha Allah. Dama kamar da ƙa'ida take ta yare cewa la mashahata fil islam, once ga yadda za a iya indicating a gane abu, kun gane? Shi kenan. Ai dama sunaye ta haka ake samun suna, kun gane? Ta haka ake samun suna. Yanzu ko a malaman hadisi ga sunanka, ainihi sunanka, in ya zan ba da shi aka san ka ba, ka zo ka ce kamar yanzu irin ɗanta ne, ina ga mafi yawa ba mu san sunan shi ba, kun gane ko? Sai wani yana rawaito hadisi ya ce an Muhammad ibn Ibrahim, kun gane ko? Ba wanda ya san Muhammad ibn Ibrahim. To ga ka'ida ta larabci, ga ka'ida ta malaman hadisi, kayi tushe, kayi faɗi, hadisin ka kuma da'ifi ne, saboda ka faɗi sunan ɗantanin na ƙwarai. Me tushen da ka yi? Ka ƙi faɗin sunan da za a gane shi da shi, kun gane? To don haka shine malamai suka ce shi la mashahata fil istilah, duk abin da za a iya amfani da shi a gano ba, kun gane? To ana considering ɗin shi suna. Allah ya sa mu dace. Malam wani ce akwai yaruka da yawa masu amfani da wannan.
Ba ta shayarwa ba. Ta haihuwa. Kaga South Africa ne na je.
Suna cewa me?
Mama.
Okay.
Mama.
Uwa ke.
Uwa. Okay.
Ina ɗawafi malam, na ji Balaraba iyaye su kuce mata.
Suna cewa mama ko?
Eh, mama, eh. Tana ta ihu tana kiran mama, mama.
Lalle kalmar, amma dai na ɗauka kamar momi ɗin ne suke abin nan. Dan shi ne ma in ka duba dictionary za ka ga cikin dalilin da yasa kalmar momi shi na da different yadda ake spelling ɗin shi, saboda yaruka da yawa suna amfani da ita kuma with different tones haka. Kun gane ko? Haka shi ma abin nan baba. Kun gane ko? Sheikh Usaimin ne rahimahullah yake cewa bai san inda aka samu wannan kalmar ba ta baba. Kun gane ko? Ina ganin bashi ne. Allah ya fahimu. To. Bismillah, injiniya.
Idan shan nono yana hana, yana ɓata aure, ba da jini ba.
Okay. Malam ce idan shan nono yana bata aure ya zama wannan ba wai bata aure ba per se. Yes, ya ta zama uwar mutum dai generally. Da duk hukunce-hukuncen da za su zo. Kun gane ko? Ehin, ta zama uwar shi, yana a shiga gidan ta sauransu. To ya ce ba da jini, jini bai da tasiri. Kun gane? Na wannan ɓangaren. Duk da ana ganin jini dare shi har ya riga ya tone ya zama jini. Lallai malamai sun tabbatar da waɗannan abubuwa da ake ba da donating da jini da zuciya da wasu organs, duk da cewa ma'anarsu ake nufi can da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana ala inna fil jasadi la mudgha idza saluhat saluha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu la wa hiya al qalb. Malamai suna faɗar cewa ma'ana zuciya akwai ta physical, akwai ta ma'ana, amma still dai ba da wannan organ ɗin yana da tasiri ga jikin ɗan adam. Likitoci sun tabbatar da za a canza mutum abin nan, bayan ɗan lokaci sai ya dawo kuma wasu features da wasu behaviors na wancan mai wancan girbin. Jama'a kun san girbi? Ƙoda wancan da wannan ta zo ta yi tasiri ga on one way or the other. Ba lalle ba ne duka, kun gane ko? Saboda shi ai mutum gaba ɗaya package ne guda, kun gane? System ne guda, amma ɗan wannan abin da aka sai ya zo kuma ya ɗan ɗauki features ɗin. To amma dai jini, kamar da malamai suka ambata a karatuttukanmu na baya, mun yi bayani akan ba da jini. Ya halatta a sa ma jinin kafiri, kai ma ya halatta ka je ka yi donating ɗin jini a ba, kun gane? Abin a ba wanda ba musulmi ba. Wannan wala Allah wata rahama ce ta Allah. Jini yana expire, yana ƙonewa bayan satin lokaci, In yayi ayyukan shi yana da canzawa, kun gane ko? Ya canza features wanda lokaci bayan lokaci zai fita. Kun gane ko? Saɓanin shi wannan nonon, kowane stage nashi yana da tasiri. Yanzu ɗan abincin da zaka ci, jama'a, abincin da kake ci na jikinka na abin nan, in ka ga yadda ake tace shi, abin da zai yi amfani gaba ɗaya, ila ka lura abinci haka, to ƙila abin da za a yi da za a tatse shi a abin nan nashi, ɗan abin da za ka amfani da abin nan ɗan kaɗan ne. Saɓanin nono, nono kusan gaba ɗaya yake tafiya. Kun gane ko jama'a? Gaba ɗaya yake tafiya ya maka aiki. Amma shi jini already a cikin system ɗinka akwai shi. Kusan ƙila jini wanda za a bin nan aƙalla kana da 50%. Kun gane ko? Yana nan cikin jiyojinka da abin sai a ƙara. Na haka jini bai da wannan, kun gane? Bai da wannan na sa maharamiya ɗin, saɓanin nono. Bismillah, sadiq. Alisa.
Malam, ka ce wai idan mutum ya breastfeeding ɗa, automatically ɗan ya zama, okay, now ɗan da zai iya inheriting maman idan maman ta rasu ko wani abu?
Masha Allah. Wannan tambayar da ya tana da muhimmanci, cewa idan mutum a mace ta sha da abin nan zai iya gadonta? A abubuwan da suka halatta a guda huɗu ne. Kun gane? Idan mace ta shayar da abin nan, na farko tahrimun nikah, ya haramta ya aure ta. Kun gane? Ya haramta ya aure ta ko ya aure 'ya'yanta. Ta zama uwar shi, 'ya'yanta sun zama 'ya'yan uwanta. Na biyu, ya halatta ya kalle ta ba dole sai da hijabi ba, a matsayinta ta uwar shi. Kun gane? Ibahatan nazar wal khulwa. Su zauna su yi shawara, matsayin uwar shi take. Na uku shine maharamiya, shine zu maharaminta ne. Yanzu yana iya a matsayin tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa baya halatta ga mace da ta yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ta yi tafiya ta kwana 3 ko faksayi 3 ba tare da zu maharaminta ba. To shi wannan da sha da ita yana iya tafiya da ita a matsayin a zu maharaminta. Yanzu shi a shayarwa abin nan, a'a, cikin hikima kamar da muka ce ba za mu ban so mu sake maimaita ba. Shayarwar nan cikin hikima ta Allah akwai wani hanan, wani soyayya, wani tausayi, wani jinƙayi da idan mace tana shayar da nono ɗin, ta so ko bata so ba, kun gane, wannan abin zai shige jikinta, ita ma shi ma yaron zai shige. Kun gane? Dan shi ne wani lokaci a tasiranci na jiki, mutum ko bai san uwar shi ba, idan wani abubuwa cikin iko na Allah tana can, ƙila irin wannan wanda aka kama marayun da ake zubar da abin nan, idan wani abu ya faru gare ta ko mutuwar ta ko zai shiga cikin shi, zai shiga cikin shi. Kun gane ko? Ko kuma irin kisar da Allah bai kawo mana satuttuka suka gabata na ƴan uwantaka da suka gani cewa suna da kama da juna. To don haka wannan lokacin da uwar take shayar da ɗa nono, wannan soyayya dan shi da ake son a ta shayar da shi nono, kuma tana kallon shi ɗin. Amma muga al'adar muta malam Bahaushe a can baya, ba yanzu ba, yaren zamani, dan kina shayar da ɗanki nono yana ma kallon ki, sai ki wata tsohuwa za ta daɗe ta ɗaɗa miki mari, ba ki kunya, kina kallon yaro. To ke tsohuwa ke shayar da shi ma, kun gane? Sai a mare ta. Ana son ta kallon shi, rahama tana shiga, ba wata kama tana kallon wata na sha da shi yana can yana kallon wata bakuwa bai sani ba, an hana mata kallon. Wasu al'adu gaskiya ya kamata a duba. To don haka wannan rahamar tana shiga, kun gane?
Wannan rahama tana shiga. To don shi ne idan mace ta shayar da ɗa nono, ko ba ɗanta ba ne, wannan jinƙayin sai dai rayuwa ta dabbanci. Abinda Allah ya shirya da wannan jinƙayin da abin da zai fi da ɗan uwar shi ne, uwar shi ce. Ma'ana irin yadda society ya lalace ba, a karan kuma Allah ya zama mutum wanda take zuma haramin shi yana sha'awarta, amma ga al'ada Allah ya yi creating ɗin wannan, duk mace ta sha da abin mutum yana feeling ɗin uwar shi ce, bai ma ko sha'awarta, sai dai canzawar shi ɗabi'a, a yi corrupting ɗin irin yanzu da kun san da yawa abubuwa na nature ana corrupting ɗinta. Kaga wasu abubuwa da gani kai ka san nature is corrupted, an yi corrupting ɗinta, ba haka take ba. Inda ka gani yan uwa suna neman juna, to an yi corrupting ɗin nature yadda Allah ya shirya. Allah ya samu dace. To don haka wannan a magana me kace gado ko nan gado bai ciki, bai gadon ta. Don gado ko gado annasa dangantaka. Dalilai nawa ne ke sa a yi gado, jama'a? Uku ko huɗu. Na farko akwai annasab, dangantaka ta jini, kun haɗa dangantaka ta jini da mutum. Na biyu auratayya, matan mutum ko mijin mace. Na uku abin nan alwala, ya zama ka ‘yanta bawa ya zo bai da gado, bai da abin nan wali, to nan za ka gaje shi. Wannan su ne asbabun nasab. Mun gane ko jama'a ko? Auratayya, dangantaka ta jini, kun gane? Wanda ita ce tafi abin nan, to sannan kuma a sai alwala. To kaga ɗaya da babu ɗaya daga cikin wa'annan, babu ɗaya daga cikin wa'annan. Amma in ya san mace ta shayar da wani wanda dama ɗan uwanta ne, kun gane? Kuma gado ya zo ya biyo, za ta gaje shi. Kun ga za ta gaje shi a matsayin dangantaka, ba a matsayin ta shayar da shi ba. Kun gane? Kamar a mace ta zo ta shayar da ƙaninta, ɗaya ta mutu ko shi mutu, kun ga akwai gado tsakaninsu. Don haka za ta gaje shi ko ya gaje ta a matsayin ɗan uwar shi, ba a matsayin dan akwai shayarwa tsakani ba. Wannan ke. Allah ya samu dace. Ko ƙarin bayani? Okay. Na'am ji. Malam sai.
Tambaya na shi ne ɓangaren nono na kamar saniya da me ake kira shi, rakumi. A san tunda an ce nonon rakumi da saniya suna magani wajen wani cuta a cikin jiki, kamar kansa, an ce ana mixing ɗin nonon rakumi da fitsarin shi, musamman zai iya maganin kansa. Kuma su da ya daɗe na karanta ake cewa in aka haifi wani yaro, after some years, kamar yana kai years na balaga, baya buƙatar nono kuma. Suka ce wani littafi na karanta, suka ce akwai wani hormone da yake cikin jiki wanda yake responsible for digestion of nono. Kuma in wani ya kai wannan age ɗin, wannan hormone baya cikin jiki. Saboda haka in wani ya sha nono ba zai yi wani tasiri a kan ba shi lafiya ko haka. Kuma akwai waɗansu wanda suke da abun da doctor suke kira lactose intolerance. Kamar ni ina wannan ɓangare, na sha nono ko madara, sai ka ji most of the time kana tusa, kuma in ka yi tusa ka san abun, mutane za su gudu. Gaskiya. So, amma recently shi ne na zo na yi discover cewa milk ko nono Da ke tambaya na yanzu shine, me ya kamata a kara fahimta da mu akan importance na madara? Saboda ka san yadda na ga matsalar mu a nan Afirka ne, wala mai yiwuwa a yi a bincika a san yadda irin abinci da ya kamata muna ci a samu isasshen lafiya. Ba ma damu da wannan. Mutane sun fi damu a samu magani. Kamar recent na ce lokacin da tafi India, na ga cewa yadda muke da pharmacy ko ina da ina, na su ba da wannan. Amma kaga abincin da suke ci, ka je China, ka je ƙasashen Larabawa, ka je India, other places, suna cin, they know abin da ya kamata su ci su samu lafiya. Amma mu a nan magani, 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 magani shi ne. So abin da ke tambaya yanzu, to based on the explanation da ka yi yanzu, ya ka gani, me amfani nono a rayuwar mutum a kowane shekara, tun lokacin da aka haife shi zuwa yanzu ne
To, wannan tambaya kan na farko dai Allah saka alheri injiniya, a ƙarin bayani ne tare da tambaya ɗin. Nonon da muke magana na farko wanda yake da tasiri shine muka ce lokacin da yaro yake buƙatar shi a matsayin abinci. Mun gane? Shine wannan nono in an kai comparing ɗin shi da na sauran halittu wanda ba na uwarshi ba, na uwarshi ya fi muhimmanci. Kun gane ko jama'a? Muka ce ba a ko comparing ɗin nonon uwa da nonon raƙumi ko nonon abin nan a wata dabba. Amma bayan mutum ya girma, a kowane stage na rayuwa nono matsayin abinci ne. Abinci in the sense that kamar da sauran abinci suke. Mun ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji, da aka kawo mashi abin nan, aka kawo mashi abin sha, sai ya ɗauki nono, sai aka gaya mashi wannan shine abincinka da kai da al'ummarka. Don haka kuma yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Kun gane ko jama'a ko? To don haka nono da abinci ne ko da mutum ya girma. Idan muka duba cikin abincin Laraba, abin nan ko muka al'ada, in ba dan abin nan nono ya yi nisa ba yanzu, is part of abincinmu. A yi caku da shi, mun gane ko? A dafa shi, a yi mai, a yi mai. Amma abin da muke nufi, nono one early stage na rayuwar yaro wanda yake tasiri, wannan shi ake magana. Magana ta biyu da injiniya na wasu suna da abin nan allergy na ba su iya digesting. Ba nono ba kawai. Kun gane? Wannan wani abu ne wanda Allah ya sa ga ɗan adam. Wani ba nono ba, shi nonon ma ɗin shi ne abinci gare shi. Ba wai ma ya zama bai digesting ba, a'a, shi duk abin da sha in ba nono ba, gaba ɗaya zai amaye shi. Ni na san ɗan madara a wani gari. Da girman shi komi, naman layya da komi bai ci. Zai so hassa a yanke gidan shi da mi, amma dai shi madara yake sha. Kuma ganin shi lafiyayye. Kun gane ko? In fact, ma pharmacist ne. Kun gane? Ina nan inda ba yanzu rasu ba, an madara. Kaga rayuwa ce, ba wai lalle sai nono ba. Akwai da yawa waɗanda wani abinci bai ba su lafiya. Don shi ne ke cewa mutum likitan kanshi. Kai da kanka ka san a nau'in abincin da in yanzu ka ci shi zuwa anjima, kai ka san za ka faɗa musu. Kun gane ko? Saboda kowa yadda Allah ya kawwana rayuwar shi. Wani ne ya kasa gane wannan, sai wani ke gaya mashi cewa motoci biyu sun so mota sababbi guda biyu, abokani ne, irin wannan Peugeot haka. Tare aka so, suka so su, suka launching ɗinsu. Amma Ita wannan motar ɗaya, kamfani guda ka sun so aka yi launching su kuma shekara ɗaya, amma wannan duk lokacin da aka samu mata fetur, aka yi mata me yake da suna, ba service ba, aka yi mata full tank, sai ta kawo matsala. Kuma an kasa gano meye matsalar, har ya zama nature ta motar. To shi ma ɗan adam akwai wani abu wanda nature ce, haka dai Allah ya shi. Likitocin ma sun kasa me? Sun kasa interpreting ɗin wannan wani abu na nature. Me ke sa wannan, me ke sa wannan? Yanzu na madara ma an iya gano cewa a'a, akwai wani sinadari wanda baya mutum zai rasa shi, wanda bai iya abin nan ko. To akwai nature da mutum yake da ita a cikin abin nan nashi, ba a iya fassara ta. Kun gane ko jama'a ko? Me yasa kai idan ka ci yaji baka da ulcer, sai ya burkuta maka ciki, amma yaronka ko kuma tawayanka wanda tare aka haife ku, shi yaji ma yake so? Ba iko ne na Allah. Don haka a taƙaice, injiniya, shi wannan. Sannan magana ta uku, magana nonon raƙumi magani kamar sauran maganuka. Aka ce abincin wani gubar wani. Kun gane ko? Da aka ce nono magani ne, amma maganin nan fa ba lalle ba ne ya zama ga kowa. Ba zuma ba Allah ya ambace ta sunan magani? To wani zuma cutatar da shi take. Kun gane? Shi ke fassara ma maganar Bahaushe, abincin wani guban wani. Don haka kawai kai ka duba me ke baka lafiya. In gane? In kana observing za a fahimci me ke baka lafiya, to sai ka riƙe shi. Abin da bai baka lafiya kai kuma ya ka jiwa da shi, ko da ko yana magani ne ga wani. Wani iya sha zai bashi abin nan, wani yana sha zai mai reacting. Natural abu, natural abinci. Gane ko? Wanda bai shan shayi, bai shan madara gaba ɗaya ma, bai shan madara. Gani ko? Akwai wanda bai cin doya, har ya kan daɗi ya wuce shi. Kun gane ko? Wannan ke Allah sa mu dace. Ina ga sai mu dakata a nan ko? To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.